Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Ali Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa kasuwannin hannayen jari na duniya sun tashi a yau yayin da farashin mai ya faɗi bayan da Trump ya sake cewa yaƙin da ake yi da Iran zai iya zuwa ƙarshe a cikin makonni masu zuwa. Birtaniya ta ce za ta karɓi bakuncin wani taron ƙasashe da dama domin tattauna hanyoyin sake buɗe mashigar Hormuz. A Najeriya, hukumomi a jihar Filato sun ce yanzu hankula sun fara kwantawa bayan samun wata hatsaniya sanadin jita-jita a birnin Jos da safiyar yau.
Inda nake magana da kai, muna tare da 'yan jaridu, mun je Nasarawa, mun tashi daga wuri mun je Angon Rukuba, mun je Bauchi Road, yanzu mun shiga ta Laranto. Ga dai mutane suna ɗan kasuwancin su, ana sayan kayan miya. Ai kana ji ma yanzu nan ga mashuna suna wucewa akan hanya.
A jamhuriyar Nijar, masana na ci gaba da tsokaci akan shawarar shugaban ƙasar na kafa ƙungiyoyin fararen hula ko na 'yan sa kai domin tsaron garuruwansu.
Lalle wannan yana iya taimakawa domin sun san jihar da suke aiki cikinta, suna iya ba da rahoto da wuri, kuma watakila da yake suna nan ɗin yana iya sa ko ana so a yi wani abu na rashin tsaro wanda za su yi shi za su ji tsoro.
So akwai waɗannan da ma wasu rahotanni a cikin shirin, amma zan fara da karanto labaran duniya. Kasuwannin hannayen jari na duniya sun tashi sosai bayan da shugaba Trump ya sake nanata cewa yaƙin da ake yi da Iran zai iya zuwa ƙarshe a cikin makonni 2 zuwa 3 masu zuwa, ko da kuwa an ci yarjejeniya ko kuwa ba a cimma hakan ba. Kasuwannin Frankfurt da London da Paris sun karu da kusan kashi 2 cikin 100. Tun da farko Seoul ta ce ta samu karuwar kashi 8 cikin 100, yayin da ta Tokyo ta karu da kashi 5 cikin 100. Farashin gwal ma ya karu yayin da farashin mai kuma ya ragu.
This morning, Brent crude fell more than 3%, dipping
Wakilar BBC ta ce da safiyar yau farashin mai nau'in Brent ya yi ƙasa da fiye da kashi 3, wanda ya sa ya kai ƙasa da dala 100 a na ɗan wani lokaci. Mr. Trump ya ce Washington ta cimma burinta na yaƙin duk da gaza ƙwace iko da mashigar Hormuz. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya sake musanta cewa ana tattaunawa da Washington. Birtaniya ta ce za ta karɓi bakuncin wani taro na ƙasashe 35 a wannan makon domin tattauna hanyoyin sake buɗe mashigar Hormuz mai mahimmanci da zarar an kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Iran. Firaminista Keir Starmer ya ce za su duba dukkan matakan da za a ɗauka don dawo da zirga-zirgar jiragen ruwa da kuma tabbatar da tsaron jiragen da suka makale.
This is not our war. We will not be drawn into the conflict.
Ya ce wannan ba yaƙin mu bane kuma ba za mu bari a janyo mu cikin shi ba, yin hakan ba zai amfani ƙasar mu ba. Iran ta toshe yawancin jiragen da ke fitar da makamashi ta mashigar, lamarin da ya sa farashin makamashi ya tashin goron zabi. Akwai fargabar cewa shugaba Trump zai iya kawo ƙarshen yaƙin ba tare da yin nasara wajen sanya Iran ta buɗe mashigar ba. Iran na ci gaba da harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ila da makwabtanta na yankin Gulf a matsayin martani ga hare-haren Amurka da Isra'ila. An ji kararrakin makamai masu linzami guda huɗu a Isra'ila a safiyar yau, kuma an sami rahotannin cewa lamarin ya ratsa da mutane da dama kuma ya yi barna a Tel Aviv. Mutum ɗaya a daular Larabawa ya mutu bayan baraguzai sun fada kan shi.
Kuwait reported a fire at an airport fuel depot and Bahrain.
Wakilin BBC ta ce Kuwait ta bayar da rahoton gobara a wani gurin ajiyar mai na filin jirgin sama, ita kuma Bahrain a wata cibiyar kasuwanci. Saudiya ta ce ta kakkaɓo jiragen sama marasa matuƙa daga Iran. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya ce yana duba yiwuwar janye Amurka daga ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. A wata hira da ya yi da jaridar Daily Telegraph, Mr. Trump ya bayyana ƙawancen a matsayin kyanwar lami. Rashin jin daɗin sa da ƙungiyar NATO dai ya soma ne tsawon shekaru 10.
Editan harkokin duniya na BBC ya ce gargaɗin shugaban na baya-bayan nan ya samo asali ne daga rashin son shigar su yaƙin da yake yi da Iran. Ƙungiyar NATO dai ƙawance ce ta samar da kariya, kuma Amurka ce ta kai wa Iran hari, ba akasin hakan ba. Rahotanni daga Burundi na cewa mutane da dama ne suka mutu sakamakon wata gobara da ta tashi a wani ɗakin ajiyar kayayyakin sojoji da ke Bujumbura a da yammacin jiya Talata. Gobarar ta haifar da fashewar wasu abubuwa yayin da makaman da ake ajiye da su suka farfashe. Jami'an soji da 'yan sanda sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa lamarin ya shafi unguwanni da dama, inda baraguzai suka yi ta fadawa kan gidajen al'umma. Rahotanni na cewa ɗaruruwan mutane sun jikkata. Rundunar sojin Burundi ta ce wutar lantarki ce ta haifar da gobarar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakil kuka ji a cikin labaran duniya, Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sanar da cewa Birtaniya za ta karɓi bakuncin wani taro na ƙasashe 35 a wannan makon domin tattauna hanyoyin sake buɗe mashigar Hormuz. Firaministan ya ce za su duba matakan diflomasiyya da za a iya ɗauka don dawo da zirga-zirgar jiragen ruwa da kuma tabbatar da tsaron jiragen da suka makale. Ga rahoton Abdu Halilu.
Daga cikin matakai na ƙarshe domin sauko da farashin man fetur ƙasa-ƙasa da yi tashin gwauron zabo. Daga nata ɓangare, ƙasar Jamus ta saka matakai a gidajen sayar da mai irin na yin garkuwa, a inda Australia ta shigo da wani salo na rage harajin mai da kaso 50 cikin 100, abin da ya sa farashin man fetur ya yi ƙasa ƙwarai a ƙasar. Firaministan ƙasar Anthony Albanese ya yi jawabi ga 'yan ƙasar a cikin hamzari da cewa ƙasar za ta samar da man fetur ga kamfanoni da ke da buƙata daidai wa daida wajen gudanar da ayyuka. Wannan na ba za a bayar da man da ba a buƙata ba ko kuma wanda ba za a aiki da shi ba, kamar ga motoci na jigila da jiragen ƙasa na suhuri na jama'a wanda suke aiki da fashi. Duk wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ke cewa Amurka za ta kawo ƙarshen yaƙin da take yi da ƙasar ta Iran nan da makonni 2 zuwa 3 masu zuwa, ko an samu daidaito ko kuma ba a samu ba. Tun da farko wasu rahotanni sun rawaito cewa shugaban ƙasar ta Iran daga nashi ɓangare ya bayyana cewa ƙasarsa a shirye take ta daina yaƙin da take yi muddin aka tabbatar musu da cewa ba za a kawo musu farmaki ba nan gaba.
To a gaishe da Abdu Halilu da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Filato a Najeriya ta ce duk da yake hankula sun fara kwantawa bayan samun wata hatsaniya da safiyar yau, hukumomin tsaro na nazari game da halin da ake ciki a Jos, babban birnin jihar. Hakan na zuwa ne bayan sassauta dokar hana fita da hukumomi suka sanya a unguwar Rukuba yayin da aka kai hari da ya yi sanadin mutuwar mutum 28 a ranar Lahadi. Joyce Ramnap ita ce kwamishinar yaɗa labarai ta jihar, ta kuma yi wa abokin aiki na Muhammad Buhari Fagge ƙarin bayani kan halin da ake ciki a yanzu a jihar.
Ina kuma kawo jajin kuma mutanen Plateau State gaba ɗaya da halin da muka sami kanmu a ciki, abin da ya tashi ranar Lahadi. Kuma da haka ya faru sai muka sa doka cewa a daina yawo a cikin gari. Sai muka duba cewa tun da an samu zaman lafiya bare a ɗaga wannan dokan.
An ce bayan kun ɗan ɗage dokan nan yau da safe kuma ana ta cewa an samu wani hatsaniya da tashin hankali.
A to abin da ya faru da safen yau shine wasu 'yan ɓata gari ne da sun ga cewa an ɗaga wannan dokan sun so su shiga cikin kasuwa su yi fashi. To masu shagunan da ke wurin kasuwa da suka ji haka sun fara guduwa su je su tsare kansu a cikin kasuwa. Sai da sun ga mutane suna guduwa haka an fara jita-jita cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. To kuma kaga shine ya kawo wannan ɗan tashin hankali kaɗan da safen yau.
Ba a samu wani tashin hankali ba kenan bayan wannan?
A shi ne nake gaya maka cewa to don wannan tashin hankali na haka ɗin shine ya kawo wannan ɗan tashin hankalin da muka samu, don wayannan masu jita-jitan sun ce a'a, an rufe hanya wuri kaza, so kaga dole wayansu su ce bari su ma su kare kansu su rufe hanya. Allah ya sa kuma da masu jama'an tsaro sun iya sun lafe.
Da kanki.
Inda nake magana da kai, muna tare da 'yan jaridu. Mun tashi mun je Terminus, daga Terminus mun je Zololo Junction, da mun je Nasarawa Gwom, inda aka ɗan fara samun ɗan tashin hankali kaɗan, suna jifan juna da duwatsu har mutane sun gudu daga can ɗin. Mun tashi daga wuri mun je Angon Rukuba, inda aka fara samun damuwa na ranar Lahadi da ya shige. Mun wuce mun je Bauchi Road, daga Bauchi Road mun zo ta University, yanzu mun shiga ta Laranto. Laranto kuma ka san shi ma babban kasuwa ne a Jos da yana haɗa da wurin da akwai kasuwancin.
Tunda kin zazzagaya wuraren nan, ya yanayi yake a yanzu?
Yanzu kan ba wani damuwa ga baya wurin amanna wurin.
To menene kiran ki ga mutane?
Gaskiya yanzu dai su jama'an tsaro ma suna kan lura hali ko za a daɗa mayar da dokan ta hana yawo a cikin gari, don kaga kada wayansu su doki doka a hannu kuma su kawo tashin hankali ba a cikin gari.
Joyce Ramnap kenan, kwamishinar yaɗa labarai ta jihar Filato a Najeriya.